Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. A yau yan uwa zan ba da sirrin ayar wa alqaitu alayka mahabbatan minni ta cikin suratu Taha. Ita wa alqaitu alayka mahabbatan minni ana yin amfani da ita wajen neman farin jini. A ɗan siyasa ne kai kake so ka ƙara samun farin jini a wajen jama'a, to wannan sirri naka ne. Ma'aikaci ne kai kawai kake dai a wajen aikinka kana so ka ƙara samun farin jini da ɗaukaka a wajen, musamman don neman promotion, naka ne. A'a, a cikin jama'a ne kawai kai ɗan kasuwa ne kana son a ƙara samun farin jini don a ƙara samun abokan mu'amala, shi ma za ka iya yin wannan aiki. Ko kuma a'a, budurwa ce ke kike neman aure, kike so Allah ya koro miki samari wa'inda za a zo a yi a wuce wajen, to wannan sirri naki ne, kuma sirri ne wanda ba shi da wahala. Farko za a rubuta maka wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, za a rubuta ta ƙafa 12,000, ƙafa 12,000. Idan aka rubuta ta ƙafa 12,000, to idan ka wanke rubutun gabaki ɗaya kakaf a cikin wani kwantena, a cikin wani kwano ko roba ko tasa ko ƙwarya, ala ayyi halin dai a wanke rubutun ya zama ruwan rubutun gashi, to sai a raba shi gida biyu. Idan ka raba shi gida biyu, kaso ɗaya kullum za ka dinga sha kafin ka ci komai. Yawwa, idan an tashi kafin an yi brush ko ka yi asuwaki, kafin ka ci komai dai ya shiga cikinka, sai ka ɗebo ko da kofi ɗaya ne ko rabin kofi, sai kai bismillah, sai ka sha da niyyar neman farin jini. Sannan shi kuma wancan ɗaya kason da ka kasa biyu, shi kuma duk lokacin da ka gama duk abin da kake, za ka fita kasuwa ne ko za ka fita harkokinka ne, kai ko ma ba ma fita ba, ba inda za ka je, kana zaune a gida ne, to sai ka me, sai ka ɗebo shi, sai ka ɗan dansasa hannayenka, ka dinga shafe jikinka da shi, ka shafa ko ina da ko ina na jikinka. Sannan idan ka ɗan ƙame, ka maida kayanka ka saka, ka tafi harkarka. A yi wannan, ka yi tsawon wata ɗaya kana amfani da wannan ruwan rubutun. Yawwa, idan aka yi maka shi ka samu ka zuba shi a kwantena, za ka iya ƙara masa ruwa ka yi ta amfani da shi ko da wata ɗaya ne. Idan ya ƙare ka ƙara maimaitawa. Insha Allahu, in dai buƙata ce ta farin jini da ake nema, in dai farin jini ne ake so, to insha Allahu wannan aiki idan aka yi shi, insha Allahu buƙata za ta biya. To zai iya yiwuwa ko mutum ya dinga ganin cewa ya za a yi ya sha rubutu, saboda yanzu wani lokaci ne wasu na sukan rubutu. Kada ka abun nan, kada ka maida kanka bagidaje, kada ka maida kanka wawa. Lallai lallai malamai sun yarda da cewa tun daga lokacin sahabbai ma akwai waɗanda suke yin rubutu su sha. Ga fatawoyi nan ma malamai sun bayar, irin su Malam Daurawa, irin su Malam Isa Ali Pantami, duk sun ba da irin waɗannan fatawoyi, waɗanda suke malamai ne ma na salafiya sun ba da wannan fatawar. Saboda haka kakka gidadantar da kanka, ka tsaya ka yi, kuma za ka amfana, za ka ga natijar abin bi haulillahi wa quwwatihi. Babban amma dai abin da ake so, ka sa Allah a ranka, ka san cewa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki shine kaɗai zai maka wannan buƙata. Assalamu alaikum warahmatullah.